Jama'a masu bibiyar shirye-shiryen kamfanin White Blood Multimedia, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Masifar So kashi na ɗaya, wallafar Rahama Muhammad na Lele. Komai dai iri ɗaya ne da na Fatima Zara, har kuɗin Kamal bai bambanta ba. Inna ta ce, "Kin gama na Zara. Yanzu muke tattaunawa." Malam ya ce ya shaida shi don ya gabatar da kansa a gunsa. Malam Sallau ya ce, "Haka ne, kar ku damu." Mama ta ce, "Amma a maida masa da kuɗin ko?" Malam Sallau ya ce, "Abin da na ce yanzu kenan, koya kuka gani?" Mama ta ce, "Gaskiya hakan shi ya fi." Nan ta bashi kuɗin ya haɗa da na Fatima Zara, ya ce zai tsimayi zuwansa gobe. Ko da Malam Sani ya dawo, wato mahaifin Aisha Labiba, Mama ta kora masa bayanin komai akan kayan da Kamal ya kawo musu, ba ƙaramin mamaki yayi ba. Ya dinga sanya masa albarka, ya ce gaskiya ne, gara a maida masa da kuɗin. A ranar baccin farin ciki Labiba ta yi, don ta riga ta sa a ranta ganin Kamal ko jin muryarsa ko kuma jin ƙamshinsa shine farin ciki a gare ta. Zara ta ce, "Sai murna kike yi, lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Ta ce, "To Allah ya sa." Washe gari da Kamal ya dawo, Malam Sallau da Malam Sani suna gida, don yana zuwa suna fitowa don tafiya kasuwa. Don haka Malam Sallau ya koma gida ya ɗauko kuɗin da Kamal ya basu ya danƙa masa. Amma sam Kamal ya ƙi karɓa, ya ce, "Wallahi baba, mun fara kenan. Haka nake da bayarwa, bana gajiya. Ba zan iya in baku kuma in karɓa ba, ko da kuwa ranku zai ɓaci. Haka za ku haƙura, don bana dawowa na karɓi abin da na riga na bayar." Babu yadda Malam Sallau da Malam Sani ba su yi ba akan Kamal ya karɓi kuɗin nan, amma ƙememe ya ƙi karɓa, ya nuna musu ma yanzu ya fara bayarwa. Haka suka haƙura suka yi ta sa masa albarka. Kamal ya kalli Zara ya ce, "Fatima, kin fi jiya kyau wallahi." Ta kalli shigarta. Doguwar rigar atamfa ce, sai hijab ɗinta da ɗan takalminta mai kyau. Ta ce, "Ina kyan yake, my love? Kawai ka so zolaya ne." Ya ce, "Da gaske nake." Ta ce, "To na ji, yanzu dai ba ni labari." Ya ce, "Na me fa? Ka taɓa yin budurwa?" Ta faɗa tana kafe shi da ido. Ya ce mata, "A'a." Ta ce, "Ban gane ba." Ya ce, "Ina da masu sona da yawa, amma babu wacce ta dace da zaɓi na kamar ki. Da fatan za ki riƙe ni amana." Allah sarki Labiba tana jin su da ke akan dakalin ƙofar gidansa suke hirar, wanda dakalin ya yi ɗan kwana yadda mutum na fitowa zai ci arba da su. Don haka ta zauna a jikin katangar da suke. Dama akwai bishiya a gun, kuma lokaci-lokaci tana zama a gun don ta sha iska. To yau dai abin ba haka yake ba, domin tana jin muryar Kamal har cikin zuciyarta. Hakan na mata daɗi matuƙa. Sai murmushi take yi ita kaɗai, tana addu'ar Allah ya sa kar ya tafi da wuri, don bata ƙoshi da jin muryarsa ba mai daɗin sauraro. Ta ja numfashi, ta leƙa ta jikin wani huji da ya ɓule wanda ya bata damar ganin Kamal ɗin nata hankali kwance. Ta kokura masa ido, ko ƙiftawa ba ta yi, don idan tana kallon sa manta inda take take yi. Ta yi nisa a cikin kallon nasa ne, sai kuma ta ji ranta ya ɓaci, zuciyarta na suya, hankalinta ya fara tashi. Can kuma sai ta ji zuciyar nata na mata zafi sakamakon jin wasu kalamai da masoyan suke gaya wa junansu. Inda Kamal ya ce, "Ban taɓa yin soyayya ba, amma tun da Allah ya haɗa ni da ke, ne miki kallo ɗaya, ƙaunarki da soyayyarki suka cika zuciyata. Ina son ki kuma ina ƙaunarki." Zara ta yi dariya cikin jin daɗi. Ta ce, "Dama haka so yake, yakan shiga zuciyar mutum ba tare da ya shirya ba. Ni ma ina son ka sosai." Ya ce, "Ban gani ba. Akwai wani abu da kake son ne maka don ka tabbatar da hakan?" Ya ce, "Eh, ƙwarai kuwa, suna nan da yawa." Ta ce, "To faɗa min su." Ya ce, "Ba zan faɗa miki ba, don ke ya dace ki gano su da kanki." Ta ce, "To kar ka damu, ba dai muna tare ba?" Ya ce, "Eh, mutuka raba takalmin kaza. Ina son a koda yaushe na dinga ganin dariyarki." Ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta ce, "Gashi ban cika yin ta ba. Ni a yanzu na yi mamakin yadda nake maka dariyar, don gaskiya ban cika dariya ba." Ya ce, "So ne ya kusanto ki, shi yasa komai ma za ki yi ba tare da kin sani ba." Juyawa Labiba ta yi da kallon ta tsakar gidansu, hawaye na zuba daga fuskarta. Me yasa yau ta ji tsanar Zara? Me yasa yau take jin zuciyarta tana mata zafi? Wai me yake shirin faruwa da ke ne, Labiba? Akan wani dalili zaki ji tsanar Zara? Shin kin manta ita ƙawarki ce kuma 'yar uwarki? Me baki shawara ke ma ki bata? Shin kin manta ke da ita kun zama tamkar ciki ɗaya kuka fito? Zuciyar Labiba ce take mata waɗannan tambayoyi. Tashi ta yi tsam, ta yi ɗaki, ta saka sakata, ta dinga kukanta san ranta, sannan ta yi bacci, tana roƙon Allah ya raba ta da masifar su. Sai kusan ƙarfe 5 ta tashi, ta buɗe ɗakin tare da yin kicin inda mama ke girkin dare. Ta ce, "Mama, kawo in taimaka miki."
Ta ce, "A'a, ki bar shi, ke da ba kya jin daɗi?" Ta ce, "Na warke fa." Juyowa mama ta yi da kyau ta zuba mata ido, don ta ji muryarta ta canja, ta mata alamun ta wanda ya yi kuka. Ta ce, "Labiba, me yasa ki kuka?" Ta yi saurin ƙaƙalo yaƙe ta ce, "Ba komai fa, me kika gani? In baki faɗa yanzu ba, kya faɗa a gaba." Mama ta yi furucin cikin ɓacin rai. Cikin ɗan murmushi ta ce, "Ciwon idona ne ya tashi fa. Kawai ba na son in faɗa miki ne." Da sauri mama ta mai da kallonta cikin tausayawa ta ce, "Ayya, shi ne?" Ta ce, "Eh, shi ne." Ta ce, "To ainihin lamarin ciwon idon nan naki baya jin magani, wai ya zami ne?" Ta ce, "Mama, addu'a zami, kar ma ki samo min wani magani, ki bar shi kawai, na san zai daina." Mama ta ce, "To bari mu gani dai. Ke dai kina shan jarabtar ciwuka, ga ciwon mara ga kuma ciwon ido." Fitowa ta yi daga kicin ɗin, ta ɗauko tabarma ta je gindin bishiyar gidan nasu. Ta shimfiɗa ta zauna tana cewa mama, "Zara bata shigo bane lokacin da nake bacci?" Mama ta ce, "Af, na manta, ta kuwa shigo. Ta ajiye miki wasu kaya da Kamal ya bata da naki da nata. Idan kin gan shi dan Allah ki masa godiya." Labiba ta miƙe da gudu ta yi cikin ɗakin. Aiko ta zaro ido tana kallon kayan. Atamfofi ne guda biyar da kuma les guda biyu, sai takalmi da kuma mayafi. Gefe guda kuma turarurruka ne da kayan kwalliya. Nan ta shiga shinshina turarurrukan tana addu'ar Allah ya sa da irin turarensa a ciki. Sai dai kash, duk iya shinshine-shinshinanta bata shinshino irin kamshin Kamal ba. Masifa. Nan kuma hankalinta ya tashi, ta ji a duk duniya kamshin turaren Kamal take son ji. Cikin sauri ta fito tsakar gida tana waige-waige inda ta sanya hijabinta, ai kuwa ta hango shi akan igiya. Nan ta zare shi ta sanya a jikinta ta yi waje. Kan dakalin da Zara da Kamal suka zauna, nan ta je ta zauna daidai inda Kamal ya zauna, ta sauke wata sassanyar ajiyar zuciya sakamakon kamshin turaren nasa da ta ji. Ta yi shiru tana jan numfashi akai-akai, don a ganinta kamshin yana son barin gurin, gashi tana jin daɗin hakan, ba ta so ta ga kamshin ya tafi. Akalla Aisha Labiba ta ɗauki awa ɗaya a gun tana shakar kamshin Kamal, tana kuma mamakin wannan wani shegen turare ne da ya kasa barin gurin nasu. Ko ma dai wani iri ne, ita dai ba ta jin za ta iya tashi daga gurin. Wani abin daɗi ma shine babu wanda ya yo gurin bare ya ganta zaune ya tambaye ta me take yi. Tana cikin wannan halin ne sai ga Zara ta fito daga gidansu da niyyar shiga gidan su Labiban. Me za ta gani? Labiba ta gani zaune a kan dakali tana shinshinar bango. Ta ƙaraso tana cewa, "Wani sabon salon iskanci ne kuma yau a gunki da shinshinar bango? Ba ma wannan ba. A sanyin nan kike zaune a nan?" Cikin faduwar gaba ta ce, "Yanzu fa na fito kuma na ji kamshin ƙasa ne a jikin bangon, shi ya sa ni shinshinawa." Ta ce, "Ai kuwa, amma me yasa idan ki ya ja? Allah ya sa ba ciwon idon nan naki ne ya dawo ba." Miƙewa Labiba ta yi da alamun ta fara gajiya da tambayoyin Zara, kuma takaicinta ɗaya za ta raba ta da ƙamshin Kamal da take shaƙa. Ta ce, "Eh, ciwon idon ne." Cikin tausayawa ta ce, "Ayya, sanni kin ji, Allah ya sa ya tafi da wuri." Ta ce, "Amin. Na ga kaya fa, mu je mu ƙara gani." Zara ta yi dariya ta ce, "Gaskiya Kamal ya yi don ƙarshe ne shi, ina son sa Labiba. Ki taya ni da addu'a kar Allah ya jarabce ni da san da nake masa yafi wanda yake min yawa." Cikin murmushi ta ce, "To zan taya ki." Nan suka shiga cikin gidan suna masu ƙara ganin kayan suna yabawa, mama ma na taya su. Har zuciyar Aisha Labiba ta ji daɗin kayan kuma ta yi murna sosai. Cikin ranta tana ganin kayan tamkar Kamal Nagon. Tafiya ta yi tafiya har dai mama da ya Usman da kuma Zara da Inna suka saka Labiba a gaba. Wai lallai sai ta gaya musu abin da ke damunta. Don kallo ɗaya za ka yi mata, ka san ta fita daga hankalinta, kuma ko babu tambaya tabbas akwai abin da ke damunta. Amma Labiba ta kafe akan ita babu abin da yake damunta, haka su mama suka rabu da ita. Amma Zara ta nace sai ta gaya mata damuwarta. Labiba ta kalle ta ta ce, "Wallahi Zara, babu abin da yake damuna sai masifar son Kamal. Ina son sa, ina ƙaunarsa, yana burkita ni. Tunaninsa ya fara cutar da ni, kuma gashi ko zan mutu akan ƙaunarsa na san ba zan same shi ba." Cikin bala'in tausayi Zara ta fara share mata hawayenta ta ce, "Ina jin tausayin ki Labiba, kin faɗa cikin masifar so. Abin takaicin shine shi wanda kike yi dan shi baki san waye ba, baki san daga ina yake ba, sannan baki san a ina zaki samo shi ba. Shin tunda kika yi masa ganin farko kin ƙara ganin sa?" Cikin kuka Labiba ta ce, "A'a, ban sake ganin sa ba." Ta ce, "To ki yi haƙuri, mu yi ta addu'a har Allah ya bayyana shi." Shiru Labiba ta yi mata, tana tausayin kanta da jin haushin zuciyarta da ta kamu da son wanda har abada ko sonsa da ƙaunarsa za su kashe ta ba za ta taɓa aurarsa ba. A wannan ranar Samzara ta rasa sukuni.
Har sai da Kamal ya zo gunta yake tambayar ta lafiya ya ganta haka, kuka ta saka masa. Tana labarta mata ciwon son da ‘yar uwarta Labiba take ciki. Ta ƙara da ce masa yanzu haka ma tana kwance ba ta jin daɗi. Ya ce subhanallahi, wane ne ya yi gigin shigewa zuciyar ƙanwata har ya haifar mata da ciwo haka? Zara ta taɓe baki ta ce sunansa Kamal. Ya zaro ido yana cewa please ki canja masa suna domin sunan bai dace da shi ba. Ya za a yi aikata babban laifi haka? Ta ce Allah sunansa Kamal. Kamal ya girgiza kai tare da yin tsaki ya ce wallahi mai tima, ban so sunansa ya kasance Kamal ba, don da gaske na ba wa Labiba wani matsayi a cikin zuciyata. Ban so mai sunana yake wahalar da ita ba. Shiru Zara ta yi tana ci gaba da kuka. Da ƙyar ya lallashe ta yana cewa ta je ta gaya wa mama zai shigo ya duba Labiba. Nan kuwa ta shiga ta faɗa wa mama, mama ta ce babu laifi ya shigo. Ya shiga cikin nutsuwa suka gaisa da mama, tana yaba kyau da tsari da kuma nutsuwa irin na Kamal. Nan Labiba ta fito suka gaisa. Ya ce ya jikin naki? Cikin sanyi ta ce da sauƙi, tana mai jin kunyarsa. Cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce ki ba wa zuciyarki haƙuri mai ƙanwa, insha Allahu za ki kuma ganin Kamal a karo na biyu, kuma za ki sha mamakin yadda zai zo miki da kalmar so. Cikin tsoro Labiba ta kalle shi ta ce wa ya gaya maka asirin zuciyata ya Kamal? Ya yi murmushi cikin jin daɗin muryar ta ya ce mai ƙaunar ki ce ta faɗa min, wato Zara, dan na taya ki da addu'a, ko ba kya so? Saurin girgiza kai ta yi ta ce ina so mana, kuma dan Allah idan za ka yi min addu'ar ka roƙa min Allah ya cire min ƙaunarsa daga cikin zuciyata kwata-kwata. Sai yanzu ta haɗa ido da shi. Ai kuwa wani dafi ya fito daga cikin idanunsa ya ciki idanunta. Nan take ta saukar da idan nata ƙasa tare da zubar da hawaye. Kamal ya ce to zan yi yadda kika ce matar Kamal. Da sauri ta kalle shi ta kuma kawar da kallon nata daga kansa. Zuciyarta ce ta buga dam. Tabbas bata taɓa jin kalma mai daɗi kamar yadda ya kira ta da matar Kamal ba. Ta ja numfashi tare da sauke ajiyar zuciya. Shi kuwa Kamal ganin hawayenta ya sa shi tabbatarwa tabbas tana cikin masifar so. Ya girgiza kai da ɗimbin tausayinta. Ya ce kin ga, kar ki bari son Kamal ya haifar miki da ciwon zuciya dan Allah. Daurewa ta yi ta ce to zan kiyaye. Ɗan murmushin da ya yi ya kashe mata jiki. A haka ya tafi yana mai jin tausayinta, yayin da ita kuma baƙin cikin tafiyarsa ya ziyarci zuciyarta, kai hatta gangar jikinta. Bayan wata 3, Labiba ta shiga tashin hankali da jin daɗi kala-kala, domin duk ƙarshen sati sai Kamal ya zo. Kuma idan ya zo kwana 2 yake yi yake komawa Abuja. Yanzu Labiba ta gane ganin Kamal da Zara ba ƙaramin bala'i da masifa bane a gare ta. Don yanzu ta gane kishin Zara ne yake damunta tare da ƙarin masifar son Kamal da take ɗawainiya da shi. Don haka idan ya zo sai ta zauna minti 5 tana leƙensa ta jikin hujin ginin gidansu. Tana jin daɗi da sanyi a ranta tare da jin tsanar Zara da kuma takaicin zuciyarta. Daga nan sai ta koma ɗakinta ta dinga zabga kuka san ranta. Tana ji za a yi ta neman ta amma sai ta yi kunnen uwar shegu. To, yau Kamal ya zo wa Zara da babbar magana. Wai zai turo iyayensa a saka ranar bikinsu. Ta kalle shi da alamar tsorata. Ta ce a'a ka bari sai nan gaba. Ya ce me? Ta ce ai na san kaji. Ta ce ba na son na yi aure Labiba ba ta yi ba. Ya ce idan na gane abin da kike nufi ba za ki zama mallaki na ba har sai ‘yar uwarki ta samu miji, wato ai muku aure tare ko? Ta ce eh haka nake nufi, amma dan Allah ka yi haƙuri. Ya ce a'a kar ki damu zan yi tunani. To a yau dai Labiba ta tashi da masifaffen ciwon mara. Dama haka yake mata, kuma idan ya tashi baya mata da daɗi, dan ji take yi kamar za ta mutu. Nishi kawai take tana hawaye, kana ganin ta za ta baka tausayi. Inna ta ce sannu Aisha, Allah ya baki lafiya. Mama ta ce amin. Ni malam ya bani wani magani na bata. Kin ga na neme shi sama ko ƙasa na rasa. Inna ta ja numfashi ta ce ni dai lamarin ciwon nan nata yana ɗaga min hankali wallahi, har ba na so wata ya ƙare. Zara ta ce mu kai ta asibiti kar ta suma, kun san idan hakan ta faru ba ta farfadowa ta daɗi. Mama ta tashi ta ɗauki gyalanta tana cewa kuma fa gaskiyar ki Fatima. Inna ta ɗaga ta tana cewa Allah ya raba ki da wannan ciwon ki huta. Sun fito daga gidan kenan sai ga Kamal ya faka motarsa. Da sauri ya fito yana cewa subhanallahi, menene ya same ta haka? Mama ta gaya masa komai. Cikin sauri ya buɗe mota ya ce ku shiga mu je asibiti. Zara ta ce kamar kuwa ka san asibitin za mu je. Ba wani bane ya duba ta asibitin illa Kamal. Ya tausaya mata matuƙa don kuwa sai da ta suma har sau 2.
Cikin tausayawa ya zauna ya zuba mata ido yana nazarinta. Yau kwananta ɗaya kenan bata san wanda yake kanta ba. Ƙura mata ido sosai Kamal yayi, faɗi yake a ransa. Tabbas ba za ta rabu da wannan ciwon ba har sai ta yi aure. Yayi shiru yana kissimawa a ransa. Shi dai bai taɓa ganinta da saurayi ba. Gashi yanda yake ji a ransa. Zai so a ce ta yi aure nan kusa. Don ba ƙaramin tausayinta yake ji ba. Sam ji yayi baya son ta ƙara kaiwa wani watan. Mustapha ne ya katse shi daga tunanin da yake yi ta wajen shigowa da yayi. Bayan ya zauna ne ya ce, "Yau ƙarfi da yaji ka ƙwace wa Anas aikinsa ko? Wai wace ce ita a gunka ne? Ko ita ce amaryar?" Kamal ya yi murmushi ya ce, "Na san da zaka shigo. Kaga wata beauty baby ko?" Ya ce, "Eh, na ganta." Kamal ya kalle shi da kyau ya ce, "To ita ce za a sha bikin da ita." Dariya Mustapha ya yi sosai ya ce, "Amma na taya ka murna. Allah ya sa nan kusa za a yi." Cikin wani yanayi Kamal ya ce, "Ina buƙatar iyali nan kusa Mustapha, amma ta ce sai wannan ta samu miji sannan za ta yi auren." Ya ƙarashe maganar yana nuna Labiba. Cikin nuna damuwa Mustapha ya ce, "Halin mata sai su, banda haka ya za a yi ta ce hakan? Wannan ai na Allah ne kuma shi ya san lokacin kowa." Kamal ya ɗan taɓe baki ya ce, "Zan yi tunani kuma zan san yadda za a yi." Da wasa Mustapha ya ce, "Ka san Allah? Wannan bebin ta yi min, wallahi tun da kuka kawo ta zuciyata ta cika da soyayyarta. Zuciyata sai bugawa take yi, ina addu'ar Allah ya sa ba budurwarka bace." Da farin ciki Kamal ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Amma na ji daɗi, please ka turo da wuri, dan na ƙagu na ganni da bebi na." Dariya sosai Mustapha ya yi, sannan ya ce, "Na zama katangarka ko?" Kamal zai yi magana wayar Mustapha ta yi ƙara, nan ya ɗauka yana cewa, "Gani nan fitowa." Ya miƙe, "Bari in je gun Dr. Anas in karɓi wani abu." Kamal ya ce to, ya masa sallama ya fita. Buɗe ido Labiba ta yi, karab suka haɗa ido da Kamal. Cikin sauri ta juyar da fuskarta. Dam zuciyar Kamal ta buga. Shi ya rasa dalilin da ya sa yake tsintar faɗuwar gaba da zarar ya haɗa ido da ita. Sannu matar Kamal, Allah ya baki lafiya. Da ƙyar ta iya furta kalmar amin. Shi ma a hankali, ba don kunnuwansa sun gama ɗaukar duk wata magana tata ba, da ba zai ji me ta ce ba. Ita kuwa Labiba kuka take mara sauti, don a yanzu ko magana Kamal yayi da ita, ko wani to faji take tana mata yawo a jikinta kamar yadda jinin take yawo a jikinta. Wannan wani irin soyayya take wa Kamal, wacce take ji a ranta duk duniya ba za ta taɓa yin aure ba har sai ta samu mai yanayin Kamal da kuma komai nasa. Wannan alkawari ne ta ɗaukar wa kanta. Ya kika yi shiru matar Kamal? Ai kuwa kamar jira take yi magana ta ƙara rushewa da kuka. Ba ta so ya dinga yi mata magana da sanyin muryar nan tasa. Hakan na matuƙar haifar mata da mutuwar jiki. Da taso mata da masifar sansa. Ayya, sorry ƙanwata, insha Allah za ki ji sauƙi kin ji? Shiru ta yi, shi ma bai ƙara magana ba, ya haɗa mata ci kakkaura ya bata ta sha. Ta ce, "Mm ba na jin yunwa." Ice, "Kin ga malama, wannan zai taimaka miki wajen saka maganin da zaki sha yanzu ya miki aiki yadda ya kamata." "Dan Allah ya Kamal ka bari haka, ba na jin yunwa." "Za mu yi faɗa da ke wallahi in baki sha ba." "To zan sha," ta faɗa cikin wani yanayi. Ta juyo a hankali tare da tashi, amma sam bata yi gigin kallonsa ba. Ta karɓa kaɗan kaɗan take sha, Kamal na binta da kallo cikin sha'awa. Suna cikin haka ya Usman ya shigo shi da Zara. Cikin farin ciki Usman ya ce, "Kai gaskiya jiki ya yi kyau." Zara ta ce, "Me ka bata haka?" Ya kalle ta da murmushi bai ce komai ba. Labiba ta ce, "Na ji sauƙi ya Usman, mu tafi gida don Allah." Kamal ya zaro ido ya ce, "Ina, ai sai gobe." Ta turo baki za ta yi kuka. Ta ce, "Na ji sauƙi fa." Abin ya bashi sha'awa, yana son mace mai shagwaba, mai yanayin yarinta. Shi yasa yake jin wani yanayi idan Aisha Labiba na magana, ko da kuwa ba da shi take ba. Ya ce, "Kin ga, ki bari sai gobe sai a sallame ki." Ka kashe ni kenan da salanka, ta faɗa a ranta. A fili kuwa kuka ta fashe da shi. Usman ya ce, "A'a, ki yi haƙuri yau za mu tafi." "Don Allah ya Usman mu tafi, wallahi ba zan kwana ba," ta faɗa haɗe da miƙewa. "To shikenan, bara in karɓar muku sallama," Kamal ya ce tare da ficewa daga ɗakin. Zara ta harare ta. "Wallahi idan muka koma gida kika dame mu da ciki na ciwo sai kin sha mari." Yanzu ne dariya ta zo wa Labiba. Ta ce, "Gaskiya kin raina ni. Ki dinga tuna cewa awa 3 fa kaɗai kika bani a haihuwa. Ko minti 1 na baki ni ce dai a sama da ke. Kuma dole idan kika yi laifi in yi miki hukunci." Labiba ta ce, Ki bari na samu sauƙi sosai, bakina ya buɗe, za ki sha mamaki." Murmushi Usman yayi ya ce, "Zara da son girma, Labiba kuwa da tsewa da surutu."
Ni dai ina son chapter nan taku. Kamal ne ya shigo hannunsa ɗauke da magunguna. Ya ce mu je, an gama komai. Usman ya ce sannu da ƙoƙari fa, Allah ya biya ka. Ya ce no, kar ka damu. Ya ce ni kasuwa ma zan wuce. Kamal ya ce to, suka yi bankwana. To bari mu dakata a nan, sai ku biyo mu a shiri na gaba. Dakata a nan sai.